Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
لله رب العالمين. ربنا أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفة ألوانها ومن الجبال جدد بيض.
ألم تر أن الله Ubangiji ya ci gaba da gaya wa masu bautan dodo girmansa da ikonsa da abin mamakinsa da lalacewan dodannin da ake bautawa ya kai abokin magana ya rasu Allah.
Da sauran dukkan makamai ba yalla kai maka gani ba ai ka gani ji Allah
Mai jin walam tara anna أنزل من السماء ماء
ya saukar da ruwa fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha.
daga sama.
Abun mamaki, ruwa in ya sauko daga sama, in ya zuba ƙasa, sai abubuwan tsire-tsire in sun fito sai zama daban-daban, mukhtalifan alwanuha.
Ruwan tsere ya zaɓo daga sama, daga ɗaya zakin da abubuwan suke tsotso a ƙasa guda ɗaya ne.
Amma sai da sun fito launin su daban-daban, ɗanɗanon su daban-daban, fa'idar su daban-daban, amma ruwa ɗaya ne a kan ƙasa ɗaya. Sai ka ga tsada ta yi ja, sai ka ga kaɗan ta yi kore, kaga bango ya yi ja, kaga inda wani ya yi ja, wani ya yi kore, kaga ɗinya ta yi baki irin, kuma ɗanɗanon su daban-daban, amma ruwan sama ɗayan da ya zubo musu, takin da suka sha a ƙasa iri ɗaya ne. Kuma abin mamaki, sai wurin rogo da doya da dankali sai ka ci ka rayu, amma sabuwar lalle in ka ci sai ka mutu, sai kaɗanya in ka ci sai ka mutu, amma kuma duk daga ruwa ɗaya na sama ne da kuma ƙasa ɗaya ta tsirar da su. Abin mamaki, silwani wa gairu silwani sai ma an wahid wani fasiru ba'da ala ba'din fil ukul. To ga sunan sai tsiro daga ƙasa ɗaya, wani lokacin su tashi iri ɗaya, sai ga ɗaya ya fi ɗaya tsawo, sai ga albasa an tono zuri ɗaya ɗaya ƙatuwa, wata ƙatuwa, wata ɗaya ƙanƙanwa. Ya ake wannan ta zama ƙatuwa, ya ake wannan ta zama ƙanƙanwa? Haka Allah ya so, ikon Allah kenan. Muktalifan alwanuha wa min aljibali judadun bidun wa humrun mukhtalifun alwanuha wa gharabibu sud. Haka kuma in ka dubi duwatsu, akwai duwatsu masu zane-zane, wato masu zane-zane kana ganin kamar hanya ce a bayansu. Zane-zanen waɗansu farare, waɗansu jajaye, masu launi daban-daban. Duwatsun ma waɗansu baƙaƙe, waɗansu jajaye, waɗansu farare, waɗansu na tsirar da tsire, wasu ba sa tsirarwa. Duk dai ikon Allah ne. Gidajen biyu da zuhur mutanewa wa gara waɗansu kuma duwatsun baƙaƙe, wato gabatar da irin samu baƙaƙe, wato garabi baƙaƙe su baƙaƙe irin kenan.
والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء. إن الله عزيز غفور.
ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور. Yadda ka ga bambancin abubuwan mamakin kayan tsire-tsire da duwatsu abun mamaki, haka ma mutane kaga waɗansu jajaye, waɗansu farare, waɗansu jajaye wur, waɗansu baƙaƙe irin, waɗansu farare sol, mutanen ma haka ne. Kamar yadda ka ji na wa'ancan abubuwa, mutanen ma haka ne. Wannan nasu wadda wal an'ami, haka ma sauran dabbobi gaba ɗaya, ko su wa'annan dabbobi guda takwas, raƙuma da shanu da tumaki da awaki, kuma za ga waɗansu farare sol, waɗansu jajaye wur, waɗansu baƙaƙe irin iri iri dai. Don haka Allah ya ga dama haka yi, wannan zai nuna maka ikon mai iko da mashi'ar mai mashi'a, yadda ya ga dama yake fa'alun lima yurid, mukhtalifun alwanu kazalik. Innama yakhsha Allah min ibadihi ulama, iyakan masu tsoron Allah su ne malamai, masana Allah su ne masu tsoron Allah. Innama yakhsha Allah min ibadi al-ulama. Al-ulama malamai magada annabawa su ne suka fi kowa tsoron Allah, domin su suka fi kowa sanin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce an akhshakum lillahi wa atqakum lahu, na fi ku tsoron Allah, na fi ku tsoron Allah. Wato sanin abu shi yasa ake jin tsoronsa, sanin abu shi yasa ake son sa. Sai mutum ya isa sanin abin tsoro ne yake jin tsoron abin tsoro, sai mutum ya isa sanin abin so ne yake son abin so. A wata rana Shehu mai mana hikaya, sai Ibrahim Kaula, akwai waɗansu Larabawa idan sun zo waɗansu su zo tap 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 wajensa, sai ya tashi rungume su, ya zaunar da su akan gadonsa, yana ba su kuɗi. Waɗansu kwajen kurmin zo sai su ba hula ba ta kalmi kamar sun mutu a gabansa. Sai manya sai mutumin kirki mai son mutane, amma ku sai ku zo kun mai da kanku kamar kaza kaza. Sai ya ce ayya, ai son abu, sanin abu shi yasa ake jin tsoronsa, son abu kuma shi yasa ake son, sanin abu kuma shi yasa ake son sa. Yace wata rana waɗansu yara guda biyu sun ɓata, aka yi ta neman su aka rasa. A ce yaran sun je har sun kai wani bakin kurmi, sun sa wasu zakoki guda biyu, ta mata da namiji. Yaran suka tsaya suna wasa da zaki, su kama gemunsa, su kama reronsa, su kama kunnensa, su sa hannu a bakinsa. Sai mata tana jin zahi, tana ce ranka da haka za ka bar waɗannan yara suna wasa da kai? Sai ce ba su sani ba ne, ga dai su ba su sani ba ne. Suna ta wasa da zaki, matar ran ta ɓaci, ranka da haka za ka bar waɗannan suna wasa da kai? Ai ba su sani ba ne. Sai iyayen yara suka bullo, da suka hango yara suka ce alhamdulillah mun same su ga suna alhamdulillah. Sun zo kusa da yara, sai suka ga manya-manyan zakoki guda biyu kusa da yara, sai suka mance da yara suka ruga a guje. Sai ya ce to kun ga waɗanda suka sani. Wannan ya nuna mata mai zagin wali bai san me wali ba, mai kafirta musulmi bai san me musulunci ba, mai zagin zikirin Allah bai san me addini ba, don bai san shi ba, shi yasa yake wasa da shi. Haka kuma soyayya, sai ka san abu kake son sa, kuma sai ka isa ka san sannan kake son sa. Misalin an kawo wasu kuɗi yanzu masu hoto da ta suke kowane ɗauri 50,000 ne. Wannan 50,000 ya zama ya faɗi a hannun mai shi ko a juji ko hannun ɓarayi, Allah kiyaye. Da kaga kare ya zo neman abin da ya saba samu a wannan juji na rubabban abincin da ake zubarwa a juji, yana zuwa yana ci. Shi karen nan in ya tada ɗaurin 50,000 ɗin nan, masana Allah ɗin su ne masu tsoron Allah ɗin, innama yakhsha Allah min ibadihi ulama ɗin. Innal ladina yatluna kitaballahi, masu karatun alqur'ani, wa aqamu salata, masu tsaye da sallah. Sallah babbar aba ce wanda Allah ya kawo ta don ta haɗa bawan Allah da Allah. As-salatu silatun bainal abdi wa rabbih, azamul ibadati inda Allah. Mutane mu kula da sallah, mu kula da sallah.
Tun daga wankan janaba, tun daga alwala, tun daga tufafi, tun daga wurin sallah, kuma a riƙa yin farilla a cikin jama'a, nafila kuma a gida ta fi daraja in ba a Makka ba. Ita sallah ita ce tsanin bawa yadda yake saduwa da Allah Ubangijinsa. Ubangiji yana cewa ma wasani ardi wala sama'i walakin wasani qalbu Abdul mu'min. Sama ta ba ta ɗauka na, ƙasa ta ba ta ɗauka na, amma zuciyar bawa na mu'min tana ɗauka na. Ita sallah da sifofinta da ayyukanta duk yana nuna kaɗai ta Allah ne. Idan mai sallah ya tashi ya tsaya ya ɗaga hannunsa ya ce Allahu Akbar, wato ya nuna abin da yake so da abin da yake tsoro da abin da ya sani da abin da bai sani ba, da duniya da lahira duk ya sa sanan ya jefar ya koma ga Allah, Allah ya fi su. Allahu Akbar. Sai ya faɗi haka sai ya tsaya. Idan ya tsaya ɗin ya nuna ainihin kaɗaituwan Allah, tsayuwar ta tana nuna ainihin kaɗaituwan Allah, sai ya ci gaba da kirari wa Allah kuma da littafin Allah. Idan ya gama karatun Fatiha ya ɗauko wani abu ya ɗora kan Fatiha sai ya yi ruku'u. Lokacin da ya yi ruku'un nan ya rubuta haƙarami kenan, ga Aliyu ga haƙarami. In ya tashi tsaye ya sake yin sujjada ya rubuta rinjaye kenan. In ya komo ya zauna ya sake sujjada ya rubuta dal kenan. Ma'anansa ya rubuta Ahmadu ina godiya. Ya rubuta cewa ina godiya ga Aliyu ga haƙarami ga rinjaye ga dal a cikin tsayuwarsa da ruku'unsa da sujjadarsa. Sannan iya tashi tsayen nan ya ce Allah na gode maka akan dukkan ni'imar da kai ni a tsaye da take a tsaye, ka ba ni dama ina tsayuwa, ga dabbobin ka sunkuye, ga marasa lafiya ba sa iya tsayuwa, na gode maka da ka ba ni dama na tsaya. Ko kowace ni'imar ka tsayayya da ta amfane ni, karan gero, karan dawa, karan masara, duk abin da yake tsaye wanda ya amfani na gode maka a kansa. Ina abubuwan da ke cikin gine tsaye dai. Idan kuma ya yi ruku'u sai Allah na gode maka da duk abubuwan da suke sunkuye na dabbobi wanda suka amfani dabbobi wanda suka sunkuye, na gode maka akan samun su, kuma samun ni in sunkuya in tsaya in na gode maka akan samun wannan lafiya. Sannan iya tashi ya daga hannu, ya Allah dukkan abubuwan da suka amfane ni masu tashi sama ko jiragen sama ne ko tsuntsaye ne, na gode maka akan su. Idan ya yi sujada sai ce Allah na gode maka akan abin da yake shimfiɗa bayan ƙasa, su tukunya, su gado, su murhu, su ruwa, su abubuwan da suke kwanciya bayan ƙasa, da abubuwan da suke shimfiɗa cikin ƙasa, su fetur, su abubuwa masu tsirowa da ƙasa da duk mun gode maka akan wannan. To shi mai sallah in ya yi haka ya haɗa wa Allah godiya ta kowace hanya, haɗa waɗannan abubuwa su yasa sallah ta fi kowane abu a cikin ibada, a azamin ibadati tauhidi wato la ilaha illallah shi kaɗai ne ya huta, amma ko shi in ya duba bai ga sallah ba sai ya tafi abinsa. Saboda haka faɗin wani abu kawai na tsarin duniya ya fi sallah ridda ne. Idan mutum ya faɗi wani abu na tsarin duniya, misali kamar ce siyasa ta fi sallah, to wannan ridda ne. Wanda ya faɗa abin da yake Amerika da Ingila sun bi masa Allah da Annabi. Amerika da Ingila sun ga mana siyasa suka ce za ta amfane mu. Sallah kuma Allah ne ya aiko ne mu ya kawo mana ita. Saboda haka cewa siyasa ta yi sallah ridda ne, cewa Amerika da Ingila sun fi Allah da Annabi kenan. Ko dokoki sun fi shari'ar musulunci. Domin sallah shari'ar musulunci ne, ita ce ta biyu. Siyasa kuma doka ce ta zaman lafiyar duniya. Wa qamu sala wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur. Masu karanta alqur'ani, masu tsaye da sallah, masu ba da zakka da taimako, wanda suke ƙaunar Allah zai cika musu alƙawari, wanda yake ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Wa'annan su ne masu tsoron Allah. Idan mutum ya ga mutane na jin tsoron Allah kawai, ba shi ne tsoron Allah ba. Sai mutum na jin tsoron Allah zuciya kawai bayan aikin Allah, ba shi ne tsoron Allah ba. Dole ne ka san Allah da zuciya, ka ji tsoron sa a zuciya, kuma abin ya bayyana cikin aikinka da halayenka. Wannan shi ne tsoron Allah. Ga karatun Qur'ani, ga kuma sallah da tsaye da ita, ga kuma da zakka sirran wa alaniyatan. Zakkan nan sirran wa alaniyatan, taimakon nan sirran wa alaniyatan, Zakka farilla an fi so a ba da ita a bayyane saboda a fita daga cikin tuhuma, kuma a kan shaidu ya fi da zakka. Amma sadakan ka ɗau'a duk yadda kai ta yi, amma a ɓoye ta yi, sadaka da sirri ta yi ita ta ɗau'a ɗin. Sirran wa alaniyatan, a bayyane da a ɓoye, yarjuna tijaratan lan tabur. Masu wannan irin aiki, yawan karatun Qur'ani, yawan sallah, yawan ba da zakka da taimako, waɗannan mutane yanzu suna ƙaunar tijaratan, ciniki na tsakanin su da Allah, lan tabura, wadda ba ta da tasgaro. Ciniki wata a ci riba, wata a faɗi, amma ban da wannan shi kullum cin riba ne. In ka kawo ɗaya, Allah ya baka 10, in ka kawo 10, Allah ya baka 100, har ka kai matsayin da in kai guda ɗaya ba wai man ja bil hasan bil ashri amsal ya kaɗai ba, sai ake مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. Sai ga kowane guda da biya ka 700, har ka kai miliyan 2, har ka kai ma a riƙa baka lada ba lissafi. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab.
ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. Allah yana yin haka ne liyuwaffiyahum, dan ya biya su, ujurahum, ladansu, wa yazidahum, ya ƙara musu, min fadlihi, daga falalarsa. Ya sun kawo ɗaya ya ba da 10, sun kawo ɗaya ya ba da 700, ya ƙara falala kenan. Sun ba da ɗaya ya ba da ɗari, miliyan 2 ya ba da falala kenan. Shi Ubangiji kullum yakan ce in mun yi kaza zai ba mu lada kaza, in mun yi kaza zai ba mu lada kaza. Wannan shine halin karimi mai karanci. Dama Allah shi ya halitte mu, ya kawo mu duniya, shi ke ba mu iskar da muke shaƙa, shi ke ba mu ruwan da muke sha, shi ke ba mu nonon da muke sha, shi ke ba mu abincin da muke ci, shi ke ba mu nama, shi ke ba mu wurin kwana, shi ke ba mu lafiya, ya ba mu gaɓoɓi, komai da komai. Amma duk da haka wai in mun masa aiki sai ya faɗi abin da zai biya mu. Ya yi haka ne saboda halin mu mutane. Idan mutum yana cikin wannan hali, daga ɗaya a biya shi goma, to in sikelinsa ya hau, tsakaninsa da Allah ya yi kyau, tsakaninsa da bayin Allah ya yi kyau, tsakaninsa da Allah ko Allahu akbar, tsakaninsa da bayin Allah ko assalamu alaikum, farkon sallah da ƙarshen sallah kenan, to sai haura sikelinsa a mai da shi 700. Daga nan kuma ya wuce wannan sikeli, sai hau da shi 200 ɗin, wato miliyan 2 na hadisin Abu Huraira. Wannan dai ayoyi ne man ja bi da kada shi amsaliha da kuma wa kullum yunfiquna ala fi sabilillah kamar tabbata mata tsawona bi. Amma wannan hadisin Abu Hurairah ne innal mu'mina la ya'malu amalan yuta bi alfi alfi hasana, falamma qala sallallahu alaihi wasallam tala qawluhu ta'ala inna Allaha la yuzlimu mithqala dharra wa in taku hasanatun yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima. Idan mutum ya kai 200 nan, miliyan 2 nan, to sai a shiga jarraba, sai a shiga jarrabarsa. La tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kathiran wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. Ai ta jarrabarka, a jarrabe ka da wannan wajen lafiya, wajen mutuwan masoya, wajen halakar dukiya, wajen rashin lafiya da abubuwa iri-iri da mutane makiyan addini su ta zagin ka. In wa'annan jarrabobi duka in Allah ya sa ka yi haƙuri, sai a baka lada ba lissafi. Inna ma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisabin. Don ga wannan matsayi sai Allah ya jefa maka a zuciyarka, ya Allah Ubangiji, ka daɗe kana ce min in na maka aiki zaka biya ni, ka daɗe kana faɗa, Allah na gode, na gode, amma ni abin da nake roƙonka ya Allah Ubangiji, ka riƙa min kallon ni bawanka ne ba leburanka ba, ka riƙa min kallon ni bawanka ne mai maka bauta don kai Ubangiji na ne, ni bawanka ne ba don ina leburanka ina jiran za ka biya ni ba. Idan kun zo wannan matsayi, duk wanda ya kai wannan matsayi to nan ba zai kwana haka ba, dole sai ya nemi wani zikiri da izinin wasu waliyai, ko Tijjaniya ko Kadiriya ko Shazaliya ko Nakshabandiya, cikin ɗariƙun bayin Allah dai wanda Allah ya yarda su. Idan ya kai wannan matsayi, domin ya wuce abokan tafiya, bai riske waɗansu abokan tafiyan ba, dole yana neman list, Wanda zai ɗauke shi ya kai shi gaba. To dole wannan zai nemi wanda zai ɗauke shi ya ciyar da shi gaba. Domin Allah ya tambaye ya ce, to kai ana maganar lada kace yaya? Nace ya Allah Ubangiji na so kai min kallon ni bawanka ne ba leburanka ba. To kana son yarda kenan. Eh, haka na ji kana faɗa, kana cewa aljanna ta fi duniya daɗi, yardarka kuma ta fi aljanna daɗi. Wa ridwanu min Allah akbar, zalika huwal fawzu azim. Yarda kake nema? Eh. To koma can, koma layi. Sai ce koma layi in wannan kake nema, sai kai ki can baya ka koma layi, ka je ka karɓi ɗariƙan waliyai su jawo ka daga cikin sauran jama'a su shigar da kai cikin bayin Allah salihai, har ka shigo su jawo ka su kawo ka cikin gani kashenin addini, shuhada'u kenan. Sannan ku zo inda ake samun waliyai da siddiƙai, siddiƙi ne kenan. Daga nan ka zo sabon inda zaka samu annabin ka, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shine dalilin shiga ɗariƙu a wurin masu shiga ɗariƙu. Misalin haka, kamar mutane ne suka zo gaban babban mutum, kowa da irin bukatarsa, sai ya dube su kuma ya ji irin maganganu su, ya san kowa matsayinsa, sai ce a ɗauko leda ba akwai kuɗi a ba wannan, a ɗauko gane masu akwai kuɗi a ba wannan, wani ya samu miliyan 1, wani miliyan 2, wani miliyan 3. Waɗansu kuma sai ce kai dakata, sai ya fito da wata takarda haka ya rubuta jan biro, ka je ministry wane, kai ma ka je ministry wane, kai ma ka je wajen wane, ka ba shi wannan takarda mai jan rubutun nan. Su waɗannan na farko ba an ba su kuɗi kas a gaban mai gida, amma ina an tura su wani waje can, a ce je ka can wajen wane. Kai a ganin ka wane ne ya fi samu mai yawa, wanda aka ba shi gaba da gaba wanda kai can baya can almajirin sai Tijjani ko almajirin sai da bulƙadi, je ka can ka zo min da su. To wannan shine ma'anan ɗariƙa, isa ne yasa ake shiga ɗariƙan bayin Allah ne. Kamar ne muna tare akan cewa mutane sun je gaban mai girma sun masa koke-koke, ya ɗauki jakunkunan kuɗi ya ba waɗansu, ya rubuta da ya ƙaramar takarda da jan biro ya ba wa waɗansu. Ka san waɗanda aka ba su ‘yar takarda da jan biron nan, inda ba su san dawar garin ba, su ka so ba samu komi ba. Ga waɗanda an ba su jakunkunan kuɗi miliyoyi a hannu, wannan kuma ba ‘yar takarda ƙarama an tura shi ministry. To amma wanda ya san dawar garin ya san in an jima kaɗan shi ma wata ran zai tura kuɗi ya jaka ba waɗansu saboda wannan ‘yar takarda. To saboda haka ne ake karɓar ɗariƙun waliyai don a samu wanda zai maka jagora zuwa ga fadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har zuwa ga fadan Allah. Innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur yuwaffihim ujurahum. Don Allah ya ba su ladan su, cika musu ladan su, wa yazidahum min fadlihi, ya ƙara musu kuma cikin falalarsa abin da ba su aikata ba ya ba su, shine ƙarawa a cikin falala ɗin. Innahu shi Allah ghafurun mai yawan gafara ne, shakurun mai gode wa bayinsa ne. Ma yaf'alu Allah bi azabikum in shakartum wa amantum fa Allah shakiran alima. Allah mai gode wa bayinsa ne.
والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير.
والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. والذي أوحينا إليك من الكتاب, abin nan da muka yi maka wahayi da shi na wannan alqur'ani, huwa alhaqu, shine ainihin gaskiya, wanda duk yake tare da wannan alqur'ani yana tare da gaskiya. Duk wanda ya rabu da wannan alqur'ani ya rabu da gaskiya, shine ainihin gaskiya. Alhaqqu min asma'ihi ta'ala wa ya'lamuna anna Allah huwa alhaqqul mubin, zalika bi anna Allah huwa alhaqqu. Shi haqqu suna ne guda ɗaya wanda aka ɗauko haruffansa daga sunaye guda biyu, hayyun qayyumu. Allah shine mai rayuwa mara iyaka, mara farko, wanda ba ta kwatantuwa, hayyu kenan. Qayyumu, Allah shine mai iko Mara farko mara iyaka wanda baya kwatantuwa, yana tare da kowane irin abu, komi girma abu, komi kankantan abu. Shine hayyu, shine qayyumu. Sai aka ɗauko ha ƙaramin nan na hayyu, aka ɗauki ƙaunaka innan na qayyumu, sai aka haɗa suka zama haƙƙo. Wato ga rayuwa ga ƙarfi, komi ya samu kenan. To wannan suna na haƙƙo na Allah da ya ba kansa yake shi kaɗai ne gaskiya, alhaq zalika anna lahu alhaqu. To sai ɗauki sunan ya baiwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa alhaqu. Ya sake ɗaukar wannan suna ya ba littafin nan nasa alqur'ani, alhaqu min rabbika. Ya sake ɗaukar wannan suna ya baiwa addinin Islam, wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi. To haƙƙun nan guda huɗu, haƙƙu na Allah na asali wanda kowane haƙƙun sai ya haɗu da shi yake zama haƙƙu, haƙƙun nan na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, haƙƙun nan na Alƙur'ani, haƙƙun nan na musulunci. Kowane abu ya zo ya yi magana ya saba da wannan haƙƙu, to sunansa baɗilu, ƙarya ne. Duk abin da duk magana ta saba da maganar Allah da Annabi, maganar banza ne, ƙarya ne. Duk aikin da ya saba aikin Allah da aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam da musulunci da Alƙur'ani, aikin banza ne. Saboda haka kowane haƙƙo sai wannan haƙƙun ta sayinin a kansa. In kace wannan abu haƙƙina ne, to sai a duba ta ina ka samu ya zama haƙƙin naka. In an duba an ga Annabi ya baka, musulunci ya baka, Alƙur'ani ya baka, to shi kenan haƙƙinka ne. Amma in ba su baka ba, ƙarya ne, ba haƙƙinka ba ne. ثم أورثنا الكتاب والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق. Abin da muka aiko maka na Alƙur'anin nan shine ainihin gaskiya tabbatacciya. Musaddiqan lima bayna wallazi awhayna ilayka min alkitabi huwa alhaq musaddiqan lima bayna yadayhi. Inna Allaha bi ibadihi lakabirun basir. Wannan Alqur'ani wahayin da muka yi muka da yake wahayin guda biyu ne, akwai wahayi na Alqur'ani, akwai wahayi na hadisi, dukkan su wahayi ne, amma bambancin su wannan Alqur'ani ne maganan Allah direct gaba da gaba, hadisi kuma maganan Allah ne amma ta biyo hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin Alqur'ani yana ce mana Annabi sallallahu alaihi wasallam, qul inna ma unzirukum bil wahyi, ga yawa duniya ina muku gargaɗi da wahayi, da wahayi nake muku gargaɗi. A wanda duk Annabi ya faɗa wahayi ne daga Allah, amma sai ya bambance ya ce wannan abu Qur'ani ne, to sai ya ɗauki alhurma daban, ba a taɓa shi da janaba, kuma sai kuma da shi ake ibada. Kowane harafinsa guda ɗaya na ɗauke da lada 10, amma sauran karatuttuka ba haka ba ne, ko hadisin ne ba haka ba ne, ko hadisin kudusi ba haka. Ya gaskata dukkan annabawan da suka wuce, ya gaskata dukkan littattafan Allah wanda suka wuce. Wa muhaiminan alaihi, shi Qur'ani shi ke shaida akan kowane littafin da Allah ya aiko wanda ya riga shi. Inna Allah ta Allah bi ibadihi lagafurun, inna Allah lakabirun basir. Sani Allah lakabirun mai yawan sani ne ciki da bai na kowa da kowa da komi da komi, bi ibadihi wa bayinsa, basirun mai kallon komi ne ciki da bai, kowanne da kowanne. Allah masanin komi da komai ne, bayyanannensa da boyayyensa, ko yana kallon komi da komai bayyanannensa da boyayyensa.
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير.
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. Sannan kuma wannan littafi da muke maganarsa, auratna kitaba, mun gadar da wannan babban littafi, mun gadar da shi allazi nastafaina min ibadina, bayinmu da muka zaba.
Mu muka gadar da su wannan littafi. Bayin Allah waɗanda Allah ya zaɓe su, su ne ya gadar da su wannan littafi. Wato suna al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkan mu gabaki ɗaya Allah ya gadar mana da wannan babban littafi wanda babu irinsa a duniya, irinsa bai taɓa sauka ba, kuma bayansa babu wani abu da zai zo ya ce daga Allah yake, iyakan shine babban littafin da ya zo daga Allah a hannun babban annabin da ya zo daga Allah. Kuma alhamdulillah sai Allah ya gadar mana mu musulmi wannan littafi. Shi wannan littafi mu'jizozinsa suna da yawa, shine babban mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine babban mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan duniya ba za ka samu wani babban littafi wanda shafinsa ya kai 700, amma na yaro mai shekara 7 da aihuwa ya haddace shi, to sai Qur'ani shi kadai, in ban da shi babu wani littafi a duk duniya, babu wani littafi a duk duniya babba mai shafi 700, amma yaro mai shekara 7 ya haddace sai Qur'ani. Saboda walaqad yassarna al-Qur'ana lidhikr fa hal mudakkir, saboda fa inna ma yassarna bi lisanika. Wannan alqur'ani mun sauke shi, ya zo da sauƙi saboda ya biyo ta harshenka, shi yasa yayi sauƙi. Muna challenge duk duniya gabaki ɗaya su kawo mana wani ɗan bature, ko daga Amerika, ko daga Ingila, ko daga Faransa, ko daga Jamus, ko daga China, ko daga Rasha, ko daga ko'ina a duniya. Ga ɗan baturen nan, abun mamaki, yau shekararsa 7 da haihuwa, amma ya haddace wani ƙaton littafi ya kai shafi 700. To duk duniya ba su da wannan yaron, ba su da wannan littafin. Mu muna da waɗannan yaran birjik da yawa, muna da su a nan Kaduna, muna da su a Kano, muna da su a Bauchi, muna da su a wurare da yawa. Yara shekara 7 7 da haihuwa sun haddace Alƙur'ani. Banda Qur'ani ba a samun wannan. Shi kadai ne yaro mai shekara 7 yake haddace littafi mai girma irin wannan. To alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya gadar mana da wannan babban littafi nan namu duka kenan gaba ɗaya. Sannan ko wanda Allah ya sa mu dukan mu Allah ya zaɓe mu kenan, tunda ya haɗa mu da zaɓaɓɓen manzo Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Sannan kuma waɗanda suka samu dama Allah ya ba su falala suka haddace Alƙur'ani, to su kuma sun zo min babu aula. Wato su kuma duk wanda ya samu ya haddace Alƙur'ani, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: man jama'a alqur'ana baina jambayhi fa ka'annama udrijat an-nubuwwatu baina jambayhi illa annahu la yuha ilayhi. Duk wanda ya haddace Qur'ani, Allah ya nannaɗe annabci a tsakanin haƙarƙarinsa guda biyu, sai dai ba a yi masa wahayi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: hamilu kitabillahi hamilu liwa'il islami, man akramahu faqad akrama Allah wa man ahanahu fa alayhi la'natullah. Wanda ya haddace Alqur'ani, Allah ya ba shi tuta, kamar yadda ake taro a ba mutum digiri a jami'a, in ya a ba mutum ya zama dokta in ya samu digiri 3 a jami'a. To haka in mutum ya haddace Alqur'ani, Allah ya ba shi tutan musulunci a hannunsa. Annabi ya ce: man akrama Allah, wanda ya girma shi ya girma Allah, wanda ya wulaƙanta shi fa alaihi la'natullahi, Allah ya la'ance shi. Ya jama'a, hadarin da ake ciki a yanzu, kaga yaro bai san komai bana karatu, sai dai an kar da shi wasu warƙoƙi na iya zagi, amma ba abin da yake zagi ba ma wai mahaddata kaɗai ba, har manyan waliyai. Idan mutum ya zagi misali kamar Shehu Tijjani radiyallahu anhu ko Shehu Ibrahim, to hakika ya ɗauki wannan la'ana babba, domin Shehu Tijjani yana da shekara 7 ya haddace Alƙur'ani. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya wulaƙanta da mahaddacin Alƙur'ani Allah ya la'ance shi, to kaga duk wanda ya wulaƙanta da martaba Shehu Tijjani ya riga ya ɗauki wannan la'ana kenan. Kuma ba Shehu Tijjani kaɗai ba, har mu ƴan ƙananan nan tunda mun haddace Alƙur'ani, to duk wanda ya haka za a yi masa haka ne. Duk wanda ya haddace Alƙur'ani faqad akrama Allah, man akrama faqad akrama Allah, wanda ya girma shi ya girma Allah, wa man ahana fa alayhi la'natullah, wanda kuma ya wulakantar da shi to Allah ya la'anci mutumin. Saboda haka a kiyaye don Allah. Abubuwan da suke faruwa a nan ƙasarmu suna da ban mamaki ƙwarai da gaske. Ban mamakin su, wato komai an yarda Yana da hawa hawa, kowane hawa aka zo akan ba hawan kasa. Amma musulunci a Najeriya ba haka bane. Yanzu a nan garin, a ƙasar mu nan Najeriya, idan mutum ya yi rashin lafiya, Allah kiyaye, sai ka ji in mai gata ne, sai ka ji an ce a kai shi Jamus, a kai shi Ingila, a kai shi Jidda. To shin garin nan, ƙasar nan, ba mu da doktoci ne ko ba mu da asibitoci? Don me za a kai shi Jamus, a kai shi Ingila? To ashe likitanci yana fin juna, amma ilimin addini baya fin juna. Ilimin boko yana fin juna, amma ilimin addini bai fin juna. Kaga yaro bai haddace Qur'ani ba, bai haddace hadisi ko 10,000 ba, ya zo ya kane kane ana kiransa Sheikh, yana zagi Sheikh Tijani, yana zagi Sidi Abdul Qadir, yana zagi Sheikh Dan Fodiyo. Wai waɗancan kafirai ne, shi ne musulmi. To ina ya samu musuluncinsa? Dan nana ta abin da na faɗa kwanan baya, don Allah ya yi adalci jama'a musulmi. Ƙasar mun nan ƙasa ce ta musulunci, wanda duk duniya tuntuni ta yarda ƙasar musulunci ce tun zamanin da, tun da Suyuɗi da kansa ya zo har Katsina. Katsina a cikin Najeriya take. Manyan malaman duniya sun yarda mutanen ƙasarmu manyan malamai ne, saboda sun ga talifofin su Abdullahi dan Fodiyo, su Bahrul Muhit, su Hisnu, sun ga talifofin Shehu Dan Fodiyo, sun ga na Bello, sun ga manya-manyan talifofi na sauran bayin Allah. Mutanenmu duk sun yarda mu malamai ne. To shin waɗannan abubuwa da ake yi na kafirta musulmi da zagin waliyai, shin mutane ba za su yi hankali su gano mana ta ina ya zo mana ba? Duk mutumin da ya kai shekara 55, idan malamin musulunci ne ko kuwa ba malami bane ma, amma an kai shi irin makaranta ɗin nan, ya je ya yi, amma bai samu ya yi da yawa ba. To a wurin malamin ɗariƙa aka kai shi ya karatun Ƙur'ani, a wurin malamin ɗariƙa ya yi karatun ilimin addini in ya yi shi, in dai a nan Najeriya ne. In ma dai ya samo karatun nan nasa a Sokoto ko Gwandu ko Kano ko Zaria ko Katsina ko Borno ko Adamawa ko Bauchi ko Gombe ko Bida ko Ilorin, iyakan garurukan da ake samun ilimi kenan a ƙasar nan. Shin Jos garin samun ilimi ne ko garin samun kuɗi ne? Jos garin samun ilimi ne ko garin samun kuɗi ne? To a ce wai karatu ya fito daga Jos, amma ce karatun ƙasar duk kafirci ne, amma daga Jos karatu ya fito. Karatu ne ya fito daga Jos, amma duk an ce duk karatuttukan nan namu kafirci ne, wanda ya fito daga Jos ɗin nan shi ne musulunci sabo. Don Allah mai hankali zai yarda da wannan? To duk wannan malaman wannan ƙasashe, ko dai shehunan ɗariƙa Tijjaniya ko Ƙadiriya, har tun jiya kuma har gaba da gobe haka abin yake. Umar Futi ya zauna a Borno, Umar Futi ya zauna a Sokoto, ya shekaru har Muhammad Bello ya ba shi ya aura. Ya rubuta Jawahirul Ma'ani shi Muhammad Bello wajen Umar Futi. Jawahirul Ma'ani nan sun yi bita da shi da Waziri Gidado. To shin Muhammad Bello ba zai iya sanin munin Jawahirul Ma'ani ba, sai ilimin Jos ne zai san ilimin da ya zo daga Jos ne zai ce Jawahirul Ma'ani kafirci ne? Ya ga mu Allah mu hankali. A kafirtar da iyayenku kuna ji, a kafirtar da malaman kuna ji, a kafirtar da shehunanku kuna ji, amma kuna dariya wai ba komai ba. Wannan ba zai zama abin ba za a zauna lafiya in ana haka. Wata rana akwai ne daga cikin manyan sarakuna wurin sun yarda da ni muna wasa da zuwa kana in mun kada ce daga ni sai su. Na samu wani daga cikin manya sai na ce ranka yi bana kunya bin kunya. Ita malam mai muku a karan kallahu. Na ce wallahi kunya bin kunya sun yi muna muku dariya. Ce me aka yi? Ita wallahi waɗansu gine-gine aka yi a ƙasar nan Najeriya, ginin duka ya wuce shekara 20 ba ko 19. Ya aka ce sunan ginin masallaci, aka rarrata da sikoki, ana zagin Sidi Abdulkadir, ana zagin Shehu Tijjani, ana zagin Shehu Dan Fodiyo, ana zagin Muhammad Bello da Abdullahi, an ce duk kafirai ne. Har waliyin da baka taɓa jin sunansa ma an zage shi a wannan sikokin. Kuma a ɗaura a mota a zo ƙofar gidanka a tsaya a zage su, in baka je masallacin su ba ma aka kawo gidanka a zaga.
Ana wannan ranka da duk kuna ji kuna shiru, amma sai ran da wani soja ya zagi Sardauna a Gongola kuka ce ba ku yadda ba, sai a kore shi daga soja, a kore shi daga aikin gwamnati. Kuma nan da nan gwamnati ta ce wannan ta kore shi daga soja, ta kore shi daga aikin gwamnati. Ba ranka ya daɗe, kuna da wannan ƙarfi ba ku fito da shi ba sai da aka zagi Sardauna. Sardauna babban mutum ne, hakika babban mutum ne, amma saboda ganin girman Bello baya kiran kansa Ahmadu Ibrahim, sai ce Ahmadu Bello don ganin girman Bello. Girman Bello ko sai ya haɗa da Shehu Dan Fodiyo, Shehu Dan Fodiyo ko sai ya haɗa da Sidi Abdulkadir. Amma ka ji yadda abin ya zama, an zagi Shehu Dan Fodiyo da Abdulkadir da Shehu Tijjani duk ba a ce komai ba, amma an taɓa dukansu, an gyara alkebbu, an ce gwamnati ta kori wannan mutum daga soja, ta kore shi gidan gwamnati, kuma ta kore shi. Aba jama'a musulmi, haka dai za mu mai da addinin na abun banza, abun wasa, komai yana cikin daraja, amma shi addini a wulakantar da shi. Shin wani in ya zo ya zagi iyayenka, ya zagi malamanka, wannan masoyinka ne ko makiyinka ne? An taɓa kira na wa'azi a Zaria. Ina wa'azi a Zaria sai na ce kowane gari idan waɗannan mutane sun shiga garin sun zo wani abu ba zan yi mamaki ba, amma in kaman Kano, kaman Zaria, kaman Gwandu, kaman Sokoto, kaman Bauchi, kaman Borno, zan yi mamaki, amma kaman da zan yi mamaki ba. Misalin abin da annabi ya faɗa ne fa ya tabbata. Annabi ya ce ba da addini gariban wa sai udu gariban kama ba da dubarin guraba. Wannan addini ya fito yana bako ne, wata ran sai ya komo ya zama bako kamar da. Amma hakika addinin nan yanzu kan ya zama bako tunda waɗannan mutane suka samu zama a Zaria. A nan Zaria ne 1946 ana sallan janaza. Akwai babban malamin da yake da wuya a ga irinsa a zamaninsa, shine Ma'aji Saƙo. Sai ce wa zai sallah wa gawa aka ce wani, sai a ja shi baya, a ja shi baya. Wanda ya shiga da rigar Tijjani ya ne za ku bace ya yi aikin addini? Aka ja shi baya. Nace kaga yadda addini ya zama yanzu. Misalin abin da addini ya zama yanzu, kamar mutum ne an masa aihuwan ɗa namiji, to bashi ya yi masa yawa tun daga lokacin auren uwar ma ya ɗauki bashi, wajen sunan ya ɗauki bashi, bashi ya yi masa yawa, ya tafi neman kuɗi, to bai yi sa'a ba, bai samu kuɗin ba, sai ya je wani wuri ya laɓe ya ɓuya, sai da aka shekara 38 ba wanda ya san inda yake, yana jin kunyar ya dawo gida. Ashe ɗan nan ya girma ya zo mai arziki bai sani ba. Sai wani ya zo ya gano shi, kai wani, kai ne wani? Ce ni ne. Me yasa ba a jin labarin? Wallahi abun kunya, me zan je in faɗa, me zan je in faɗa? Kai Allah ya maka arziki bayan ka baka sani ba. Ya aka yi? Sai in ka je anguwar ku ba za ka gane gidanka ba. Ɗanka ya zama wani babban mai arziki, yana gina, ya gina benaye, kai sai ka Allah ya ruwa maka arziki zan kai sai mu hada nan. Sai to alhamdulillah, na gode wa Allah. Sai ɗauro ɗan kayan sai ya dawo gida, misalin Zaria din ko Kano ko Bauchi din. Ya dawo gida da kyar ya gane anguwar, ga manya-manyan benaye wanda da rufin zana ne da rufin kara. Da ya zo sai ya tadda mutane a ƙofar gidan, ga waɗannan suna ɗinki, waɗannan suna guga, waɗannan suna karatun jaridu. Ina mai gidan? Aka ce ya fita. Shi sai ya zarce cikin gida, suna kama shi na kwacewa, suna kama shi na kwacewa, har ya faɗa cikin gida. Maza maza da shigarsa gida ya ajiye ɗan kayansa, ya cire hularsa ya ajiye kan kayansa, sai yara suna kallon sa, mata sun ɓuya. Aka ce kira mai gidan, wani mahaukaci ya shiga gidan nan, a kira wani mahaukaci ya shiga gidan nan. Sai aka je a kirawo Alhaji, ya zo da mota hu ya zo aje, ina mahaukaci? Wallahi mu za ka san ba ma shiga gidanka. Ya zarce shi ƙarfin yana cikin gida. Sai Alhaji ya shiga gida ta da wani tsoho ya aje kayansa, yara sun kewaye shi, mata sun ɓuya. Kai malami ya ce ka shiga gidan mutane? Sai ya ɗaga ido ya ga yaron sa ya girma, sai daɗi ya yi masa yawa, idon sa yana zuban hawaye, bakinsa kuma yana dariya. Kai ba dariya za ka yi mutane ba, wai ya ce ka shiga gidan mutane ne? Wai ba dariya za ka ce ka shiga gidan mutane? Sai ya kama tsoho da kayan tsoho, ana ja ana ja har ƙofar gida, sai ya samari huk sun kama tsoho, sai ta je ofis, sai kai tsoho bayan kanta, me yasa ka shiga gidan wannan? Sai ya ce yana dariya, wai me yasa ka shiga gidan wannan? Ai mahaukaci ne. Me yasa? Sai ya ce ku dakata, shin wane baya da rai ne? Maƙwabtansa kenan. Ai ya rasu. Wane baya da rai ne? Ai ya kaura. Wane baya da rai ne? Ai ya rasu. Wane baya da ya kaura. Sai shiga anguwa, shin ba wane a anguwa kaza, ba wane? Aka nemo waɗanda suka sai shiga mutum biyu suka zo. Wane kai ne nan? Yace eh ni ne. Ai ban gane ka, kai ko wane ne? Yace ni baka gane ni ba?
Waye uban ɗan banzan nan da yake tsaye? Kan da ce wani ne? Ni ne mana. Kace kai Alhaji mai sunan ka ba wani dan wani, ai wani kenan, ai uban kenan, sai ka ɗauko daga bayan kanta aka mai da shi gida. To haka addini ya zama yanzu a Najeriya. Haka addini ya zama a Najeriya, shi ake zagi amma shi ne uban kowa. Amma shi ake zagi, a wai akai shi bayan kanta, barawo ne, mahaukaci ne. Banda haka a ɗauko karatu daga Jos a kai shi Kano, a ɗauko karatu daga a kai Bauchi ko a kai Sokoto ko a kai Gombe, kuma je ya zagi waliyai a can. Har yanzu Jos su yarda musulmi ɗan gari ne a Jos, balle fa malami. Haba jama'a, don Allah don Allah ku yi mana adalci mu samu zaman lafiya. Kun ga dai kowa ya dubi wannan taro namu ya san wallahi da mu ne masu tashin hankali da ba a zauna lafiya ba. Amma mu masu zaman lafiya ne, masu neman zaman lafiya. Amma waɗannan masu zagin waliyai wanda aka hayo daga ƙasar waje aka kawo daloli aka canja aka ba su naira suke zagi suna tada hankalin nan, su ne suka haɗa faɗa suka kawo mana dukkan rikici a ƙasar nan. Waɗanda ba musulmi ai da muna zaune lafiya da su. To aka kawo mana irin wannan rigima, don Allah don Annabi mu sulhunta tsakanin mu a junan musulmi. Da mutum ya zo a unguwar ku zai yi wa'azi, da kaji ya zagi waliyi, ya kama sunan ɗariƙa ya yi zagi, ka zo ka ce ga malam, ka zo wa'azi ne ba ka zo zagin waliyai ne ba. Shin ka haddace Qur'ani? Ta ban haddace. Wani abu ne? Ban haddace ba. Wani abu ne? A tambaya ne. Hadisi dubu na ka haddace? Ban haddace ba, haddace. Wani abu ne? Ta a wai wa'azin da kake yi ne, abubuwan da kake faɗan nan ba ka san su ba ne, shi yasa kake sukan su. In zagin waliyai za ka kakka sake zuwa mana nan, nan wurin ba wurin zagin waliyai ba ne. Saboda haka haka ya kamata a yi mana don mu samu zaman lafiya. Amma duk wanda yake goyon bayan masu zagin waliyai, masu kafirta musulmi, wallahi za mu sa masa ido, za mu ce jama'a mu kasu komai da shi, amma a zauna lafiya. Ya jama'a musulmi, don Allah don Annabi, mu wa kanmu wa'azi mu samu zaman lafiya. To jama'a, kuna jin da abin da muke faɗa, an ce lokacin mu ya tafi, kamun lokacin mu ya ƙare, muna gode wa gwamnati wanda ta taimaka mana da waɗannan abubuwa na isar da aikan Allah na rediyo da talabijin, musamman Makarfi Motor da suka ɗauki nauyin biya mana waɗannan ana sawa a cikin rediyo. Mun gode musu da yawa, kuma mun gode 'yan gidan rediyo da yawa, mun gode polisai, mun gode dukkan jami'an tsaro, mun gode dukkan mutanen da suke taimaka mana da kowane irin taimako. Duk wanda suka tsaya cikin wannan harka, Allah ya tsaya musu, Allah ya taimake su. Kuma za mu gaya muku, siyasa ta nan jefa ƙuri'a yana nan, ƙuri'arka wuƙarka, ka ba wanda zai yanka ka ko ka ba wanda zai yanka maka. Ƙuri'arka tana hannunka, wuƙarka ce, ka ba wanda zai yanka ka ko kuma ka ba wanda zai yanka maka. In za ka ba wanda zai baka 5,000 ya karɓi wuƙar ya yanka ka, ba shi ya yanka ka. To nan gaba ba za mu yadda ba, duk wanda za mu zaɓa sai mun ga wane ne. Shin maƙiyin Allah ne, maƙiyin annabi, ko masoyin Allah ne, ko masoyin annabi? Allah ya kawo mana komi da sauƙi a zamanin yanzu, har mulki. To tun da ke har mulki Allah ya kawo, sai ka zaɓa, sai ka ce na zaɓi abin da Allah bai zaɓa ba, na zaɓi abin da Allah ya ce ki. Don Allah don annabi mu haɗa kai, kuma za mu yi wa ‘yan siyasa matashiya, duk wanda yake neman ƙuri'ar mu, in dai a tarayya ne, ba za mu ce ba za mu maganar shari'ar musulunci ba in na tarayya ne, amma za mu ce dole a cikin kamfen ɗinsa ya sa mana zai tono mana kogi ya kawo mana har Lokoja, har Baro, ya ɗauko mana teku ya kawo mana har Lokoja. Dole sai ya sa wannan cikin kamfen ɗinsa, domin da an shirya za a yi wannan, da wannan gwamnatin ta sai ta danne. Kuma dole ya sa mana tonon fetur a jihohin arewa, da an shirya wannan, da wannan gwamnati ta zo sai ta danne. To duk wanda zai mana kamfen nan gaba sai ya sa mana cewa zai tono mana teku ya kawo Baro ya kawo Lokoja, kuma zai taimaka a tona mana fetur a arewa. Abin da zai yi kenan. In kuma a arewa ne, da mai neman gwamna da mai neman wakili na arewa na jihohi, to dole sai ya sa mana abu biyu cikin kamfen ɗinsa: shari'ar musulunci da farko, sannan maganin sata da na biyu.
Zai mana maganin sata, zai mana maganin, zai mana shari'ar musulunci. In kuma tarayya ne, zai tono mana teku ya kawo wani har ƙofar gidanmu, zai kuma yi mana, za su tona mana fetur a jihohin arewa. Ya jawo musulmi mu haɗa kai, mu haɗa kai. Kada ka yadda wani mutum ya sa ka jefa ƙuri'arka a wurin da za ta cuce ka. Tunda kana sallah kana ce Allahu akbar, Allah ya fi komi, to kada ka yadda wani ya sa ka ka jefa ƙuri'a a wurin da ƙuri'a za ta cuce ka. Wannan maganganun mun sha faɗa, mun sha faɗa, shekaru muna faɗin wannan magana. Kusan shekara 4 muke kan wannan magana, amma ba yadda an ji ba, amma ai an gani ko? Wajen shekara 4 muke kan wannan magana, amma ba yadda an ji ba, amma in ce ko an gani, wanda bai ji bari ba ya ji ho. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum mai hankali baya sa hannunsa cikin rami wani abu ya cije shi ya fitar ya sake mai da hannu. Saboda haka kowa Najeriya ce muna da yanci, kowa ya zaɓi wanda yake so, kowa ya zaɓi wanda yake so. Amma duk wanda ya zaɓi wanda Allah baya so, baya son Allah, baya son Annabi, to zai gani a ƙwaryarsa. Duk wanda ya zaɓi wanda Allah baya so, wanda baya son ka baya son Allah, baya son ka baya son Annabi, kai kuma kace kana son sa, to lalle za ka gani a ƙwaryarka duniya da lahira kuma. Shehu Mushe Ibrahim Kaula yana ce kada ku yi wasa da ƙuri'a. Allah ne ya kawo wani zamani kowane abu mai sauƙi ne. Zamanin da in kana neman mulki sai ka nemi sojoji da makamai da kowane, amma yanzu yar takarda ce mara nauyi za ka ɗauka ka jefa cikin akwati, baka ji ciwo ba, baka ji wa kowa ciwo ba, ka samu mulki. In kuma ka ƙi jefawa, wanda baya son ka ya mallake ka. Saboda haka muna roƙon Allah, mu ta roƙon Allah, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya a Najeriya mu. Ai ta karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil, ai ta karanta laqad ja'akum 66 shida, laqad ja'akum 66. Ko da gobara ta kama aka samu mutum ya zo yana gaban gobarar ya karanta laqad ja'akum 66, ya ce wutan nan ta mutu albarka Annabi, yanzu nan za ta mutu. Duk sharurrukan nan in kuna karanta laqad ja'akum kun ce Allah dakatar da wannan sharurruka a Najeriya albarka Annabi, Allah zai dakatar, kuma Allah zai ba mu nasara. Mu Najeriya alhamdulillah, wallahi Amerika ba za ta iya yaƙar mu ba, don mun yarda da addinin mu. Addinin mu yana cewa wa ma kana Allah liyu'azzibahu wa anta fihim. Wa ma kuma karanta jawhara kullum ya ta da annabi kenan. Zari kuma Allah da kansa ya ce la ilaha illallah hisni man dakala hisni amina min azabi. La ilaha illallah babbar katanga ta ce duk wanda ya shiga ciki ya tsira daga azabata. Duk duniya babu ƙasar da ake faɗin la ilaha illallah a yanzu kamar Najeriya. Duniya ba ƙasar da ake salatin Annabi yau kamar Najeriya. Duk duniya ba inda ake yawan istighfari kamar Najeriya. Duk duniya ba inda ake yawan karatun Qur'ani kamar Najeriya. Ai mun ga har Saudiya muka cinye duniya gaba ɗaya a Qur'ani. To shi ne waɗansu su fito daga ƙauyukan Jos, wai sai su kafirai su yadda. Ga yadda Allah ya ba ku wannan babban a sai wasu fito daga ƙauyukan Jos ba, ba ma cikin Jos, ƙauyukan Jos. Su dawo su ce su kafirai ne, su kafirai ne su yadda. Ya jama'a musulmi, don Allah don Annabi, mu ta addu'a, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya kiyaye mana musuluncin mu, Allah ya sa mu zauna lafiya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna kira jama'a ku shiga ɗariƙar Tijjaniya, duk wanda bai shiga ɗariƙar Tijjaniya bai shiga ɗariƙar Tijjaniya. Allah yana kiran ku ku yi ɗariƙa, domin yana cewa wa Allah istaqamu ala ɗariƙati la asqaynahum ma'an ghadaqan linaftinahum fi. Wanda ya ƙi ɗariƙa kuma wa man yu'rid an zikri rabbihi nasluku azaban sa'ada. Ku shiga ɗariƙa, ku istighfari, ku salatin Annabi, ku la ilaha illallah. Ku istighfari, ku la ilaha illallah, ku salatin Annabi, ku samu tsira. Annabi ya ce duk wanda yake so ya sada ni a lahira da sauri, ya yi salati da yawa a duniya. Duk wanda yake so ya gyara zuciyarsa ya zama bawan Allah, to ya shiga ɗariƙa Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Kar ka damu da shedan, shedan bai ya son ɗariƙa.
Mutanen shaidan ba sa son ɗariƙa. Allah taimake mu. Duk mai son ɗariƙa duk inda yake yayi niyya, zan faɗi sharaɗi, zan ba shi ɗariƙa, ko ban samu hannunsa na kama ba, daga baya kuma za a yi tajjidi. Sharaɗi na farko, in an shiga ba a fita, ba a fita in an shiga, na ɗaya kenan. Sharaɗi na biyu, ba a ɗariƙa Tijjaniya da wata ɗariƙa. Sharaɗi na uku, ba a zuwa ziyarar wani ko wanda suke cikin ɗariƙa Tijjaniya. Wannan su ne manya-manyan sharuɗan ɗariƙa Tijjaniya. Sannan kuma bayan shuruɗu su haɗe sai shuruɗu kamali, yin sallah cikin jama'a in an samu ta kirki, girmama iyaye da musu koyya, jam'in wazifa da jam'in zikirin juma'a, sannan kuma ba a san taba. To idan mutum ya karɓi wannan sharuɗa, duk inda yake na ba shi ɗariƙa Shehu Tijjani, ya nemi muƙaddami ya gaya masa yadda ake lazimi da wazifa da zikirin juma'a. Wazkuru rabbika bukratan wa asila, ya ayyuhal ladina la zikran kaseeran wa sabbihu bukratan wa asila. Duk wanda ya ji wannan in ya ce ya yarda, ya tambayar da ake yin ɗariƙan, na ba shi ɗariƙa Shehu Tijjani, ya gaya wa mutane a wuri na ya karɓi ɗariƙa a wannan fili, ni na ba shi sharaɗi, na ba shi ɗariƙa, ko ban samu hannunsa na kama ba. Kuma abin mamaki, ba don lokacin mu ya ƙare ba da za ka yi mamaki. Wato wannan ɗariƙa faralatta shi ne inuwan da ya fita can ya zama wani abu kamar siyasa. Siyasan mun mutane da wasu kwasan kuɗi a Abuja suna koma gidajensu da sunan su wakilai ne ko su gwamnoni ne ko su, ka ji yadda abu yake haɗe. Wato mu sharaɗin mu in an shiga ɗariƙar mu ba a fita. In ka je siyasa ka ce a bani kati zan zan nan ba fa, amma duk wanda aka musguna min zan fita, ba za su baka ba. Ka ji ɗaya sun haɗu a kenan. Sannan ba haɗa Tijjaniya da wata ɗariƙa. In ka je ka karɓi kati na wata fati ka karɓa, za ka je wata kuma ka karɓa, ka haɗa guda biyu, wannan kana zuwa miki, wannan ma kana zuwa, ba za su yarda ba. Ba a haɗawa kenan. Rashin ziyarar waliyai, kana wannan fati amma kullum kana hira da sakataren wancan fati, kullum kana hira da sakataren wancan fati, ba za su yarda, sai munafiki ne, akwai rashi. Sannan jam'in wazifa da jam'in zikirin juma'a, ai ba ya zuwa taron convention. Ka taɓa ganin sa wajen taron baki? Ka taɓa ganin sa wajen meeting? Ka taɓa ganin wajen taro? Akwai rashi. Ba ɗan jam'iyya ba ne. Wannan siyasar addini, wannan siyasar duniya, ba ana iya haɗa su. Wannan siyasar addini, wannan siyasar duniya. Wannan in ta yi kyau za ka kwaso kuɗi, ka kwaso girma. Wannan ko in ta yi kyau za ka samu aljanna, ka samu yardan Allah. In an so yasa ba a so wancan ɗin ba, kuma su ne ma da wancan ɗin in ka zo ka tsaya sai ka kira wani abin da ba zai amsa ba. Kuma dan mu mai ɗin bila man la tajibu ila yawmil qiyamah. In kana sai ka faɗi sunan fati ka uku, kaza kaza sunan fati. To amma duk mutane suna suka wannan ba, amma wani da muke faɗin la ilaha illallah wani ne mushrikai mu kiran wanda yake amsawa. Ya ga musulmi don Allah ai adalci, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Duk mai neman tauhidi kuma na jaddada masa. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Akan ta fata da wani uku uku. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana mutuncin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu Najeriya, Allah ya zauna lafiya, Allah ya karya kafirci, Allah ya karya kafirci, Allah ya karya kafirci, Allah ya ɗaukaka musulunci, Allah ya taimaki musulunci, Allah ya karya kafirci a Najeriya, Allah ya karya kafirci a duniya, Allah ya karya kafirci a Najeriya, Allah ya taimaki musulunci a duniya, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da sallallahu alaihi wasallam. Hakika mun gode wa Allah, kowa ya san ƙasar mu ƙasar addini ce duk duniya.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.